Mahdi Shehun, wanda ya jagoranci wata tawaga ta 'yan daba bisa ga rakiyar jami'an tsaron sa kai na Civilian JTF, ya shigo gidan rediyon na Vision FM ne da misalin ƙarfe 8 da 'yan mintuna na safiyar ranar Litinin ɗin nan, inda wa'annan matasa suka shiga aiwatar da umarnin da ya ba su na yin kaca-kaca da abubuwan da suka shafi a kwanan rufin gidan da kuma a kayayyakin da suka shafi na wutar lantarki wanda ake gudanar da ayyuka a gidan rediyon na Vision FM. Mun ji ta bakin ɗaya daga cikin masu gadin wannan gida, inda ya mana ƙarin haske dangane da yadda al'amarin ya faru.
Sunana Abubakar, kuma ni ne mai gadin nan gidan rediyo Vision FM. To gaskiya su ne lokacin da suka zo kawai gaskiya sun ɗauke gidan ne kawai. Suka zo, he wani mutum ya same ni a ɗaki, ni ban san abin da ake ba. Kawai sai kama ƙoƙarin ƙwace min wayana. Ɗaya daga cikin su kenan ya kama ƙoƙarin ƙwace min wayana, ni kuma ban san abin da aka yi ba. Da ƙyar ma na samu na anshi wayan nawa gaskiya. Eh. Bayan nan kawai he kawai muka ga sun hau sama kawai suna ta aiki a sama kawai. Shine.
Su ma wasu waɗanda suke a bakin aiki a daidai wannan lokaci ga abin da suka bayyana mana dangane da irin wannan mataki da Mahadin ya ɗauka na lalata kayayyakin da suka shafi al'amuran da suka shafi wutar lantarki na gudanar da aikin, da kuma irin yadda ya takaddama da su da ƙoƙarin ƙwace wayoyinsu na hannu.
Sunana Al'amin Abdullahi Albani, kuma ina aiki a gidan rediyon Vision FM Kaduna. E, muna cikin gudanar da aiki a yau Monday, sai wani ya zo shi da wa'yansu mutane da dama. A lokacin wuta ya ɗauke. Wuta ya ɗauke, na fito akan zance in a tayar da janareto, sai na kalla mutane da yawa. Sai wani ya ansa min waya, to ban ma san su waye ba ne, sai suka ce wai sun zo su ba da mu suke faɗa ba. Sai suna alamun za su rusa gidan, suka fara fashe-fashe na abubuwa da dama a cikin gidan. To bacin haka ne dai ana ta fasa abubuwa a cikin gidan haka, sai muka tambaye su me yasa suke yin haka, shine ya ce mana ba da mu yake ba, da iyayen gidanmu yake yi.
Abdulhamid Suleiman Abaji, kuma yana ɗaya daga cikin masu gabatarwa na wannan gidan rediyon Vision da ke nan jihar Kaduna. Muna zaune yau cikin abin yau dai abin ba daɗin ji, muna zaune mun fara aiki, sai wato mun fara aiki yau, sai Mahadi ya shigo yake mana magani akan cewa ya zo mu fara bashi wayan mu, sai muka ce a mu ba za mu bashi wayan mu ba. Sai yake cewa ai ba da mu yake ba, mu duka 'ya'yan shi ne, yana rigima ne da manyan gidanmu, har ya fara koran wa'ansu staff ɗin mu, yake ce ma matan ana yi da mai gidanki, me yake kawo ki nan guraren, ki koma gida. To mu iyakacin abin da muka sani kenan. Sai aka fara rushe-rushe, suka shiga ciki suka babbara roba slip ɗin da aka sassaka nan ma suka zo suka rurrushe. To mu iyakacin abin da na sani kenan.
Duk da shike mun yi ƙoƙarin jin ta bakin Mahadi Shehu dangane da jin dalilansa na aikata wannan al'amari, sai dai al'amarin ya ci tara sakamakon ƙin bayani ko kuma nuna ra'ayin yin hakan da ya yi bisa ga ƙudurinsa na ƙashin kansa da kuma irin matakan da yake ganin shine daidai na ɗaukar irin wannan mataki a na ƙashin kansa ko doka a hannunsa. Haruna Ibrahim Nasarawa daga Kaduna a Nigeria.